Assalamu alaikum. To, a yau zan yi magana akan application wanda zai yi guiding ɗinmu akan koyon blogging. Koyon blogging kamar shi ne daga nan ne mutum yake tafiya a hankali. So a harka dai ta blogging, wannan application wanda mutum zai iya wato mutum zai fara ko kuma zai fara koyo daga ya san wani abu ko kuma ya zama gwani ko kuma aƙalla ya zama madaidaici, matsakaici, shi ba gwani ba kuma shi ba ɗan koyo ba. To wannan application ɗin a taƙaice application ne da ya ƙunshi abin nan tutorials na rubutu da kuma bidiyo. Wato kowane tutorial akwai rubutu a kan shi, yadda za ka yi abu tare da hotuna, sannan kuma idan ma baka gane ba kuma akwai bidiyo akan kowane tutorial. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga Play Store mu ga shi application ɗin. So in ka shiga manhajarka ta Play Store ka danna abin nan, za ka yi searching "blogging koyi da kanka", blogging koyi da kanka. So wani abu ne wanda kai da kanka za ka koya ma kanka, ba ka da buƙatan wani guidance, sai dai idan abin da ya shige maka duhu, to a cikin application ɗin akwai WhatsApp number ɗinmu wadda za ka iya tuntuɓar mu ta WhatsApp, tambaya wadda bata taka kara ta karya ba, abin ka yi iya ga abun a cikin application sai ka dawo a tambayi ƙoƙarinka abun ya gagare buƙatan a baka amsa ko a yi maka guide. Za ka zo maka gashi nan da alamar B mai wannan ɗin kenan. Already ina da application ɗin kenan idan aka duba. In kai installing to zai sa maka open ne daga baya. So idan na yi installing sai in sa open. In na sa open zai buɗe kamar yadda ake gani. Idan ya buɗe zai kai ni main menu na application ɗin. To wannan shine menu na application ɗin. To a nan menu ɗin akwai gabatarwa. Gabatarwa shine bayani ko kuma wani gajeren bayani ko kuma ta'arifi na shi blogging da kuma yadda ake amfanuwa da shi. Amma dai kai idan za ka fara, kada ka fara sa ma ranka cewa daga farawa sai kuɗi. A'a, wani abu ne wanda yake ɗaukar lokaci kuma yake buƙatar jajircewa da haƙuri. So ga shi bayan ka duba gabatarwa, in ka ga text ɗin ya maka ƙaranta to kana iya zooming ka ƙara girman text ɗin ta hanyar taɓa nan. In kuma ya maka girma kana iya jan shi baya ta hanyar zoom out. Wannan shine zoom out. So akwai kuskure, wannan ya kamata ya zama zoom in, wannan ya kamata ya zama zoom out, wancan ya zama zoom in. To anyway dai gashi bayan ka fahimci abun ko kuma ka duba amma baka gane ba, to akwai bidiyo, sai kai clicking akan bidiyo ɗin gashi. In kai clicking zai buɗe maka bidiyo ɗin. Idan ka gama kuma kana iya clicking akan home ɗin nan sai ya maida ka asalin menu ɗin. So sai kai cancelling AD ɗin nan. In ka yi cancelling zai maido ka main menu. Idan ya maido ka main menu ɗin sai ka duba. Mun fara tun daga buɗe website, yadda za ka buɗe shi blog ɗin. Post na farko, yadda za ka fara yin post ta yadda maziyartanka za su dinga ziyarta. Sai yadda ake posting ɗin waƙoƙi. Asali mun yi tutorial ɗin gaba ɗaya ne akan shafin Blogger. To a shi shafin Blogger ba a yo shi don karɓan audio files ba. To amma dai akwai hanyoyi da ake bi wajen sanya audio files ɗin. To shine nan wajen za ka bi, in ka shiga za ka ga yadda ake uploading na audio files. Sai wani kuma zai buɗe ne don ya dinga sanya littattafai, ebooks, to shi ma gashi za ka iya sanya ebooks. Wani kuma ƙila don videos, to za ka iya sanya videos ɗinka a cikin blog naka. Sai kuma yadda za ka dinga yin post ta email, wato ba sai ma ka shiga ta Blogger site ɗinka ba, kawai za ka shiga email ne kamar ka tura message. To amma instead of ka tura message ɗin kawai sai ka ga ya shiga cikin blog naka ya zama post. To wannan shine za ka yi setting, akwai video akwai text. Sannan kuma sai sauke template. Template shine kamar launcher na waya. Yadda za ka ɗauko launcher ka ga ta canza rubutuka, ta canza komai a wayanka.
To haka shi ma za ka ɗauko template ka canza shi da kuma yadda ake canza shi. So akwai yadda ake yi downloading ɗin shi free, akwai yadda ake saida shi. Wato akwai na kuɗi, akwai free. Ina jin har ma link na bada wanda za ka iya ɗauko na kuɗi ɗin kyauta, akwai su a ciki. Sai haɗa favicon, wato favicon ko kuma if you like favicon. Shi wannan favicon ɗin akwai favorite icon da ake nufi, shine aka maida aka yi acronym ɗin shi, aka yi abbreviating ya zama favicon. To favicon yana nufin wani ɗan ƙaramin hoto za ka gani idan ka kalli bidiyo ɗin. Sai yadda ake haɗa shi da kuma yadda ake canza shi. Sai setting SEO, shine search engine optimization. Search engine optimization shine wato yadda za a Google za ta yi ranking application a wannan website ɗinka, ta yadda in an yi searching wani abu wanda yake da relation ko yake da alaƙa da website ɗinka, to cikin result ɗin da za a bada za a ga website ɗinka. Shi ake ce masa search engine optimization. In dai kai setting ɗin, to zai zama cewa crawlers na Google suna indexing zuwa site ɗinka. To sai canza domain. Domain kuma shi ma in ka karanta dalla-dalla mun yi bayani kan yadda ake canza shi da yadda ake sayen shi dalla-dalla. Sai privacy policy yana daga cikin abubuwa da ake considering na duba website ya kai ya kawo ko kuma bai kai ya kawo ba. Saboda haka is good mutum ya sanya shi. In ma baka sanya shi ba, ba zai cutar ba, amma dai in ka sanya shi babu laifi. Shi ma haka wannan favicon ɗin da na ce in an sanya shi ba dole ba ne, amma an sanya shi kuma yana nuna, yana ƙara ƙawata website ɗin kuma yana ƙara nuna girman wanda yake aikin. Sai cire content. Akwai wani yanayi da ake shiga sai website ɗinka ya dinga warning ɗin visitors naka. Duk wanda ya yi ƙoƙarin shiga website ɗin sai ya yi warning ɗin shi cewa yana da akwai matsala a website ɗin. To in ka samu irin wannan matsala ɗin, to yadda ake cire content warning ɗin, to shi ma ga shi in case of ka samu wannan problem ɗin. Sai da ake installing na audio player. Bayan ka yi posting audio, yadda abun yake, in ka yi posting audio ɗin, iya kawai mutum zai shiga ne ya downloading, ba zai iya playing a cikin website ɗinka ba. To amma akwai yadda ake installing na audio player a shi Blogger ɗin. In aka yi installing na audio player, to mutum zai iya shiga ya yi downloading na audio ɗin, sannan kuma ya saurara a cikin website ɗinka ba tare da ya fita ba. Sannan kuma sai neman AdSense. AdSense shi ma mun yi bayani a kan shi da kuma dokokin da ake son a cika kafin mutum ya samu approval na AdSense. AdSense shine mataki na farko ko kuma matakin da ke kai ga wanda ke yin harkan blogging ya samu wani abu a ciki. To shine muka yi bayani kan yadda ake buɗe AdSense ɗin da kuma dokokin da ake so mutum ya cika kafin ya kai ga samun nasara AdSense ɗinsa an sai shi. Saboda AdSense sai sun ansa, ba daga application ba shikenan sai samu. To sai sun amince da website ɗinka, sun duba sun ga babu matsala kuma ya yi daidai da privacy, ya yi daidai da policy nasu. Sannan ne sai su yi approving. So ga shi akwai dokoki da yawa wanda muka jero su wanda ya kamata a ce website ɗinka ya cika su before kai applying ba. Kada ma ka yi applying idan baka cika waɗannan sharuɗa ɗin ba. A da mun yi magana cewa ba sa karɓan Hausa, website na Hausa ko blog na Hausa. To yanzu sun ɗan sauƙaƙa, sukan ansa, sukan ƙi ansa. Saboda haka mutum zai iya jarabawa still. Likewise kuma dai in zan ba da shawara, ina ga zai fi mutum ya yi na Turanci ɗin ko kuma wani yare Larabci ko kuma wani yare wanda yake recognized a su wajen Google ɗin. To wannan kenan. Bayan nan sai ka shiga abun nan, sometimes za ka ga application na shi wannan website ɗin. A kowane website babba za ka ga yana da application. Da browser ya shiga website ɗin ko kuma if he like for easy access. To shiga cikin yadda ake customizing ɗin shi ba, subhanallah. Anyway, I think zan yi updating application ɗin akan yadda ake maida shi application ɗin zuwa shi website ɗin zuwa application. To wannan kenan a taƙaice.
Saboda haka duk matsaloli da aka gani ko kuma wani gyara da ake buƙata, ake ganin kamar ya kamata a yi ba a yi ba, to taimakekeniya ce a yi mana magana don mu gyara. Eh, ya hanyar da za a iya contacting ɗinmu akwai su, ga su, za a iya nema na, za a iya magana da mu ta hanyar ta Facebook ko kuma ta Telegram ko kuma ta WhatsApp. To wannan kenan a taƙaice, ina jin bari mu tsaya a nan. Thank you very much and have a nice day.